السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 1 ga watan Jimada Ula, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 23 ga watan goma miladiya shekara 2025 in ya inganta. Kenan ya yi daidai da 23 October 2025. Kai tsaye ana sauran mu daga cikin wannan masallaci na Site Tawaye, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Aqidatul Atfal fi Tauhid Muta'al. Taken karatun namu shine tauhidi addinin annabawa. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tayar da mu baki ɗaya akan tauhidin da annabawa suka rayu akan shi kuma suka mutu akan shi, mu ma Allah ya kashe mu akan wannan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsarkake zuciyoyinmu da riya da kuma munahici. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan karatuttuka da muke yi baki ɗaya su zama na silar mu duniya da lahira. Wanda wannan insha Allahu ta'ala shine darasinmu na 29 ko? Shine darasinmu na 29 a cikin wannan littafi. Wanda mun tsaya inda malam yake cewa hal nuqaddimu qawlan ala qawli rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shin za mu ɗauki maganar wani mu ɗora ta kan ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Malam ya ce jawab, amsa, la nuqaddimu qawlan ala qawlillahi wa rasulihi ka'inan man kana. Yace har abada ba za mu taɓa ɗaukan maganar wani ba mu ɗora ta kan ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan mutumin kuma komin girman shi ko shi wane ne. Wannan shine aqida na ƙwarai, shine abin da ake so kowane musulmi ya rayu a kan shi, shine abin da ake so kowane musulmi ya mutu a kan shi, ya zamana yana gazgata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kan duk abin da manzon Allah ya ba da labari. Kai ya zamana muna shakka kan abin da manzon Allah ya zo da shi. Ƙaramin misali, abin da ya faru lokacin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi Isra'i ko da ya je sama, bayan an rabu da shi wa daddare, washe gari ya zo yana ce ma mutane jiya ai ya je Baitul Maqdis daga Saudiya ya je Palestine a yanzu. Ya ce ai ba ma nan ba, sai da aka tashi da shi aka ɗauke shi aka je har gaban sama ta bakwai da shi. Da a cikin daren mutane da yawa suka yi ridda.
Sun ce kai, wannan abu ai ba mai yiwuwa ba ne, ai jiya mu rabu da kai da dare, yanzu ka ce muna kaza, ka ce muna kaza. Muna fahimta? Wasu suka yi roda suka bar addinin su kan wannan. Bayan duk tambayoyin da suka ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai wanda sun saba bin hanya, aka zo da su suna ma annabi tambayoyi daga wuri kaza zuwa wuri kaza muke da kai, annabi ya ce kaza ne, zuwa wuri kaza kaza ne, cikin masallacin hu annabi ya ce kaza da kaza ne. Amma duk da wannan suka kasa yarda. Muna fahimta? Yanzu daman ba wanda ya imani da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sama ga Abubakar. A kun san shi kuma munafiki kullum wanda ya ganka tare da shi ƙoƙarin yake raba ka da shi. A yanzu kawai sai Allah Allah ake aje a samu Abubakar. Ko da aka samu Abubakar, kai hoda da kaji wata sabuwa, mutunan naka ya hesu wata ƙarya. Subhanallah. Wai jiya bayan an rabu da shi daddare ya ce ai ya je Baitul Maqdis, ai ya je sama ta ɗaya, sama ta biyu, har gaban sama ta bakwai. Wannan ƙarya haka. Kun san me Abubakar ya ce? Abubakar ya ce manzo Allah ya gayi, aka ce shi ya gayi, zo mu tai ka ji da kunnan kama. Abubakar ya ce wallahi na yi imani. Ya ce kai, da manzan Allah zai gayi wata magana sama ga wannan, wallahi na yi imani. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A shi yasa kuka ga in aka taba Abubakar, manzan Allah bai daga kafa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To haka ake son mu rayu, ya zamana a matsayinka na musulmi, in dai an karanto ma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to ka aje san ranka. Muna fahimta? Kuma ka yi watsi da magana kowa, ko ma wane ne shi, kuma ko da za ka rasa duk wani abu da kake kallon yana da alaƙa da shi. Mu ɗauko tarihin sahabbai, sun yi hijira daga Makka sun je Madina. A kun san na daga cikin sharuɗan hijira shine duk abin da ka mallaka sai ka bar shi, baka tahiya da komi. Ha? Wallazina tabawwa'u ad-dara, aynan mutanen Madina ne, inda Allah subhanahu wataala yake ba da labarin sahabbai muhajirin mutanen Makka wanda suka yi hijira daga Makka suka je Madina. Kadiba, in zaka hijira sai a ce to ai ba abin da ka zo da shi, komi nan ka same shi. Don haka in dai ka yarda ka bi wancan Muhammadin, muna fahimta, suna cewa maƙaryaci, to don haka dole ka bar duk abin da ka mallaka, matanka da ɗiyanka ma sai ka bar su, sai wanda ya imani da kai. In shagonka dubu, in gonarka dubu, in miliyan dubu gare ka, nan za ka barin su. Amma suka zaɓi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahu akbar. Shi yasa Allah ya yabe su, ya jinjina musu. Wani wuri ma sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ai ba za su zamo ɗaya ba. Man anfaqa min qabli fathi wa qatal. Kun ga sahabban nan wallahi sun wahala kan wannan addini. Kalli sun bar komi nasu, sun zaɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalla irin su Mus'ab bin Umair, ko ba haka nan ba? Duka wani yana da firji an shar san fursan, ko ka ce mil fursan ma. A amma aka ce to yanzu da a ci gaba da ɗaukar rayuwar shi, duk abin da yake buƙata na kuɗi mishi ake yi. Yanzu rana guda sai ce ya musulunta. Aka ce to ko dai ya ci gaba da zama musuluncin a ciyace, ko kuma ya dawo ya ci gaba da rayuwar shi mai daɗi, ai shi ɗan gata ne. Ya ce wallahi ya zaɓi zama da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan bawan Allah sai da ya kai kaya irin kayan da yake sawa na taƙama, na alfahari kafin shiga musulunci, yanzu sai da ya kai da ya shiga musulunci, kai sai da ya kai da ya mutu, abin da za a binne shi ma ya gagara. Amma ka zo ka ga yadda Allah ya yabe shi, ya jinjina mishi, kuma Allah ya mai sakamako da aljanna. To shi yasa musulmin yanzu Allah yana ba su labarin cewa ba za su yi imani ba Har sai sun yi imani da irin da abin da wa'ancan mazajen na farko suka yi imani. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. In dai kun yi imani da abin da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam suka yi imani da shi, to kun shiryu. Wanda ya saba musu ha yana kan shirya a inda Allah ya ce wa yattabi ghairi sabilil mu'minina, yabi wata hanya wadda ba ita ba mu'minan nan suka bi, nuwallihi ma tawalla. Allah ce za mu karkatar da shi, za mu dora shi kan abin da ya zaba, wa nuslihi jahannam, mu sa wutar jahannama ta zama ita ce makoma ga duk mutunan da bai yi koyi da irin abin da sahabbai suka yi koyi da shi ba. Shi yasa duk inda za a ce ma wani scientific ya ce, wani ansayin sharshar ya ce, wani ɗan wuyi can ya ce, wani mara albarka can ya ce, ka ce wai mi sahabban manzo Allah suka ce, mi suka fahimta dangance da wannan aya. Shine kawai. Muna fahimta. Wallahi, wallahi, in dai muna son mu yi addini sai mun fahimci addini irin yadda sahabbai suka fahimce shi. Kai bari in baku ƙaramin misali. Yanzu nan in aka ce an kawo wani sabon anshirin sharshar ko doktor cikin university ko? Ha? Sai wani yana ba da labarin shi ya ce, na ji an ce ai akwai wani ai ya ƙware kan kaza. Misali nake fa. Kun gane? Sai ka ce kai da Allah saurara, wani ni hukuri yake mun ha, ni za ka ba labarin shi ko ba haka nan ba? A duniyance kenan ha. To kuma kai ka ce sahabbai su ne manzo Allah yake mu bayanin wannan ayoyin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A zaka zamo yanzu kalli wani mutum ne a duniya kake son ka nuna ma wani cewa shi fa labarin shi yake ji, ku ake makur'in, ku kuke mu'amala da mutumin, ko ba haka nan ba ne ba? To misalin sahabbai kenan da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su gaban su ake wahayin, kuma su ake ba labarin, su ake sabkan ma da ayoyin. Shi yasa abin da suka fahimta shine kawai daidai. Shi yasa zaka ji malamanmu suna cewa su suna bin Qur'ani ne da hadisi a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Muna fahimta? Salafus salih su ne wannan sahabban da kuma ƙarni guda uku wanda manzo Allah ya yi musu shaida. Annabi ya ce khairun nas qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Wannan ƙarnunukan guda uku to su ne magabata na ƙwarai. Su ne wanda yadda suka fahimci addini haka ake so, matuƙar ba fahimtar kuskure suka yi ba wa'ansu daga ciki, to haka ake son mu riƙe addini. Shi yasa kuka ga duk muna ta wahala a rayuwa, ba mu yi koyi da irin su yadda suka yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Zaka ga daga wani ya zo yana wata magana sai su ce kai mu da muka zamna da manzon Allah, mu da manzon Allah ya ce muna kaza. Kalli Aisha da wata ta yi mata magana, Aisha ta ce a'a mu ga yadda manzon Allah ya ce muna sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ai kaga shi yasa suke rayuwa mai daɗi. Mu yanzu sai a ce ga yadda manzon Allah ya ce, sai kai kuka akuya ka shakwana me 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 ka gano, ko ba haka nan ba? Kaga hanya halaka kawai ka kama. Kawai daga an ce ga yadda manzo Allah ya ce sai ka ce sami'na wa ata'ana. A ce ga yadda babanka ya ce, ka ce Allah ji kan baba, a bar mai magana shi kawai, tunda ba shi aka aiko mana ba, ko ba haka nan ba ne ba? To balle wani can daban. Kenan kun ga wannan yana ƙara tabbatar mana da cewa ba a ɗaukan magana kowa a kwatanta ta da ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, balle ma a hauda ta wani kan ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An shi yasa misalin da lokacin da Umar da suka ci Faris da yaƙi, wanda ku bincika tarihi yana daga cikin ƙiyayyar da 'yan Shi'a suke ma Umar ko shi ya fatattaka su da yaƙi, la haula wala quwwata illa billah. Farisa Umar ya radaddaga ta, ya ce sai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yanzu bayan sun buge Farisa da yaƙi, ayi haƙuri ina majina ko? Kuma likitoci sun kasa samo maganinta. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin nashi ƙwarai da gaske, kuma nashi shine gaskiya. In kun kasa ku zo mu baku na manzo Allah kyauta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahi ba medicine ba, ko milciyam a ne kake, wallahi ba wuce kai milciyam a ne, wallahi na manzo Allah shine gaskiya, naka da hayaniya ce. Mun yarda mu gazgata ka inda manzo Allah bai ba da labari ba.
Muna fahimta? Amma a ce ga nan manzo Allah ya ce asalin majina, annabi sallam ya ce fa innal huma min khairu jahannam, majina annabi ce ziga zigi ne na wata jahannama. Ai duka gama explication in naka cikin kayi sa'a mu ƙyale ka mu ce ƙarya kake ban baka kashi ba. Sa'a kake nan mu ki baka kashi kawai, amma mun san ƙarya kake yi. Ai kai ba wahayi ake ma ba. Hai, suna ta game huska suna haba mala can ko kuka sani ga wanda aka aiko muna, allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah ya ce ina rantsuwa da wanda ya aiko ni da gaskiya, ku rubuta duk abin da kuka ji daga gare ni, wallahi baki na bai gai sai abin da Allah ya umarce shi ya gai, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yanzu da Umar suka buge Farisan nan ko sai suka ce mishi ranka ya daɗe, ga wani ɗaki nan mun tarda amma littattafai ne ciki. A irin littattafan misali ka ce annabawan can baya, da irin littattafan irin su filozofi, irin su ilmul kalam, irin su kaza, irin su kaza, irin su kaza. Umar ya ce ko menene ciki a ƙona shi. Aka ce littattafai ne, ce kai in alheri ne manzan Allah ya zo mana da wanda ya hishi, sallallahu alaihi wa sallam. Kai ka yarda ko baka yarda ba? A buku yarda ba? A kun yarda manzan Allah ya zo da alherin da ya kowane alheri? To ai shikenan, kaga magana manzan Allah ba a hada ta da ta wani balle a hauda ta bisanta, ko ba haka nan ba? Umar ya ce in kuma sharri ne kun ga shikenan Allah ya kare mu daga gare shi. Yanzu burbusinsu da suka yi yawa ba su zama mana fitina ba. Kaga musulmi ya yi karatun filo ya yi nisa a ciki, a hai ya rinka zawa yana son wai kai ya gamsar da kai cewa rayuwar nan anya akwai Allah ciki, wai Qur'anin ma ba da larabci aka saukar da shi ba. A ina za mu tahiya da wannan? Shi yasa Umar ya ce duk a ƙona ya iska baki ɗaya, in alheri ne cikin su to manzo Allah ya zo da wanda ya yi shi. Kai Umar da kanshi wata rana takarda ya ɗauka ta attaura, yana karatu sai Umar ya zo yana mulmushi ya ce ya Rasulallah, hin nan wannan magana ta dace da irin abin da manzo Allah ya bayani. Manzo Allah nan shi ya ɓaci. Manzo Allah ya ce Umar, ban zo muku da abin da ya yi shi ba. A ya ce kai Umar, ni ne rabonku cikin annabawa kaɗai, don haka abin da na ce ku yi shi ne kawai za ku yi. A Umar ya gano kuskuren shi, wai magana ta yi daidai ba ta saba ba ha. Mu yanzu kawai wani zai sha kunu ya ƙunshi ha, a ce ga yadda manzo Allah ce, sai ce to saboda zamani na sauya, kai ne mai zamanin? A masu zamanin ne ke ba da labari, ko ba haka nan ba ne ba? Shi yasa yana daga cikin ƙalubale da aka jefa ma duk wani da yake shakkan musulunci, ko duk wani da yake jin ilimin shi ya kai inda ya kai, ya kawo magana guda ta ƙur'ani ko ta hadisi wadda ta saba ma zamanin da yake ciki a yanzu. Muna fahimta? A har abada kuma ba za ka taɓa kawo magana wadda take ta alƙur'ani ba ce ba ka zo ka haɗa da ilimin zamanin ka kaga ta saba. Har abada. Bukun ji magana Malam Abdul Malik ba ya ce wani taron su da suka yi na profesorori, wai yanzu wani profesa cikin su ya miƙe ya ce in dai ana son horon ta gyaru a sa education Islamic. Mu kuma nan wurin muna nan da baƙaƙen turawa masu baƙa aniya, ko ba haka nan ba ne ba? Shi a bala'in ya mai yawa, gashi baƙi ga baƙa aniya. Su suna nan suna haɗa da musulunci, amma ga wa'ansu can ba musulmai ba ne ba, amma sun gano lallai musulunci addini ne mai tsari da kan gado da tarbiyya. Na ji wanda ba musulmi ba yana cewa musulunci da kuke kallo wani irin addini ne wanda sai da ya tattauna matsalar da za ta faruwa nan gaba ba wadda ake ciki ba, kuma duk ya kawo solution, ko ba haka nan ba ne ba? Yau baka ga duk rigima da ta faru sai a ce ina malumai, ko ba haka nan ba ne ba? A tura sojawa da makamai su yi taɓarin wuta a ce malamai ku tsaya ku yi addu'a, ba suna da bindigogi ba, ko ba haka nan ba ne ba? Ga likitoci, in wani annoba ya zo sai a ce to malamai ku dage da addu'a, a'a ku yi mata allura ita annoban mana ku kashe mu mai ta, ko ba haka nan ba? Ina ƴan aguro da in ba a yi ruwan sama ba yayi ya za a yi daɗa?
Akwai a gurin ko babu ta? Duk ƙarya ka ba sai mai ruwan ya yi ruwan ba. Koko? Duk ƙaryar ka sai mai ruwan ya yi ruwan, ko ba haka nan ba ne ba? Kuma in aka yi shibka ba wanda ya isa ya ma explique ga yadda ake yi. A kai dai ranka ya daɗe, kaga ta hito, ta hito, to shi kenan kawai. Ka sallama ma mai abin kayan shi, amma baka saka yi mana explique ba. Ko ba haka nan ba ne ba? Kamar mutum ne yanzu kalla ya kai ilimi ya zo a cire ƙwadan mutum a sa mai ta wani, a yi kaza, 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 amma har yanzu al'amarin rai ya gagara kuma har abada. Shi yasa ka ga ma likitocin sun kai san haƙura. Wani likita ya ce wai saura ku anya wance ta wuce kwana kaza, ce ƙarya kake munafiki, wa ya gaya muka? Gwada mu inda ran yake sai aka rubuta saura kwana nawa. Koko baka da labari, ce dai to Allah ya kawo sauƙi, amma ciwo yayi tsanani. Ko ba haka nan ba ne ba? Ai Allah mai iko ne akan komi. Yas'alunaka anir ruh, ko yana daga cikin tambayar da Yahuda suka manzo Allah suka ce aje a tambaye shi har in shi manzon Allah ne, aji me zai ce. Ko da suka je yasa Allah ya ce qul ruh min amri rabbi, ka ce rai al'amarin Allah ne, ba wanda ya sanya yake. Ko ba haka nan ba ne ba? A kai yanzu ka kalla yadda muke lumhashi haka giraci, ko Allah ya jarabe ka za a liƙa ma wani abu marar daɗi a huska da suna wai ka samu lumhashi. Kana kallon wannan abu matsala ne ga lumhashi, ba taimaka ma lumhashi ba yake. Ina nihin yanzu kai da kake da lahiya in aka sama shi ko sai ya cutar da kai, saboda baka samu abin da ya kamata ka samu. Kuma kalla hikima Allah, cikin hancin naka sai Allah ya karyan wasu na'urori. A iskan ma in ya shiga sai an daidaice shi sai a baka wanda kake buƙata. Hancin naka, hancin dai wanga ya nuna ma wancan kamshi ne, wancan tsami ne, wancan wari ne, wancan hamami ne, ko ba haka nan ba ne ba? Shi likita iya abin da ya gano, ya gano sun mutu wannan abubuwan ba su aiki, amma ya kasa samu wa'ansu. A to ai al'amarin malam yana wurin mai shi. Shi yasa wallahi musallama ma al'amarin Allah sai mu huta kawai. Kuma duk wanda kaga yana jayayya da al'amarin Allah ko ka bar shi cikin biyu ɗaya. Ko Allah ya nihiya ma al'umma wa'azi da shi, shine ya wulakantar da shi. Yanzu kan lafiyar auna, ina kisar da ake ba da, wata ta zo ta ce akuyar ta ta mutu, ta tar da firaminista Hamana, a shugaban makaryata. Sai ce to yanzu dai Allah yana wasu manyan halittu. To ai Fir'auna ya ce shi Allah ne ko, ta ce akuyar ta ta mutu amma akuyar rai. To firaminista sai ya tarba hayani ya ce to yanzu Allah yana ce yana kera wasu manyan halittu. Da haka yanzu amshi kuɗi ki je ki sai wata akuya. Ya tarda shi ce to kai fa ka ji wata rigima da tarbewa. To ya isa ya raya akuya? A ko kuda ya isa ya raya? Kaga wannan halittun guda biyu ƙanana da Allah ya ba da labari zuwa uku a cikin Alƙur'ani, wallahi tallahi darasin da ke da kai ciki ba ɗan kaɗan ba ne. Kaga ƙuda, kaga ƙuda da kake kallo, kaga sabro, kaga tururuwa, kaga zumuwa, kaga gizo-gizo, a da wa'ansu wanda Allah ya ba da labari, wallahi darussa ke da kwai masu tarin yawa a cikinsu. Kuma har yanzu sai dai ilimi ya ƙara tabbatar da wasu darussa, ko ba haka nan ba ne ba? Yanzu ka kalla ƙuda, annan Muhammad sallam ya ce in ƙuda ya faɗa cikin abin shan ɗayan ku yayi ya nitsa shi. Kaka je ka karanto ta x y in ka kai ta gama huska ka hallaka. Daga ya shiga sashi ciki nan ne zaka samu resulta mai kyau. Amma wallahi in ka ɗauki wacce har abada ka karkace baka samun resulta. Mi annabi ya ce huhuken shi na ɗaya na hagum akwai cuta, na dama kuma nan Allah ya sa warakai. Kuma in zai shiga sai ya shiga da mai cutai. A muna fahimta, ai yanzu sai ta zo ta demontar wannan ko To ai mu ba wani ƙoƙari ba ta yi. To manzon ya riga ya gai sallallahu alaihi wa alihi wa sallam koko an ce akwai wanda ta dalilin wannan wai sun musulunta. Ga mun sha ba da misali wannan wanke suɗe hannu in mutum ya ci abinci. Ko? An ka samu wasu masu ilimi suna kallon sun yi wani bincike na a zo a gani. Sun ce sun gano in mutum ya ci abinci ya suɗe hannu yana taimaka ma estomach wurin narke abinci. Muka ce to a gaishe ku. Ai an riga an gaya mu, ko ba haka nan ba ne ba? Manzo Allah bai ce har kwanan ka suɗe ba hannunka ba. Kuma ka kira likita ka ce wai menene ke da kwai a cikin hannun mutum wanda yake lalata abu. Yau duk ka gama wanke hannunka, a kawo ma abinci ka sa mai hannu ka bar shi ka sha mamaki. Koko yana kai gobe, daga ya kai gobe sai ka ji ya ɗauki wani labari ko? Amma kuma da wannan hannun in ka sa ka ci abincin sai ka ji lahiya lau. Mun sani an gane ba. To ai tun waje ka gane lallai akwai wasu sinadarai da Allah ya sa cikin hannu masu lalatar da abinci. Tunda kana samu abinci hannu ba shi ɗan lokaci zai lalace. Wanda sinadaran nan babu su a koshiya. Ko? Shi yasa isoma ta yawa kenan ko? Ba ruwana. Ga likitoci na wurin. Kasa kai ƙara ta bari in bari haka nan. Ko ladan? A? To shi yasa musulmi su yi imani da abin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi, sai su zamna lahiya, sai kuma su yi rayuwa mai daɗi. Allah ka azurta mu da ita. Wallahi in kana son ka yi rayuwa mai daɗi, ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya tabbatar mu da haka, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. In dai rayuwa ce mai daɗi, wallahi ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shikenan zaka ga rayuwarka tana ba mutane shawa. Ba za ka taɓa samun musulmi mai koyi da manzon Allah bai sa ƙarya a rayuwar shi. Kana koyi da manzo Allah ka sa ƙarya na mi? A'a, shi manzo Allah in akwai ma abin kankan da kai ake. A ba nuna isa ba ake, a'a mu ne su kaza, mu muke da kaza, mu ne fami kaza, aikin banza, aikin wohi. Sha sha sha. Yammi kuke da? A? Guda muna gonar babanku. In ka ce gata, ɗauke ta daga na iri placenta. Kai ta wani wuri tun da tashi ce. Aro ne aka baku. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa duk matsayin duniya aro ne. Duk wani matsayi da ka sani kawai aro ne Allah ya ba da. Nan da 'yan shekarun baya, waye bisa bulki? A? In ma ka tsaya ba zan ka tai, ka ma tsaya kurkusa ƙwarai. Yanzu ka komo kana gani kamar shekaran jiya ne Tanja ma ya bar duniya. Ko ba haka nan ba ne ba? Kalla sai ma Salu Juba kaga har ma amince da shi ko? Akwai Salu Juba ka kumanci. Kai mala Allah yana da hikima. Wallahi akwai har an fara mancewa da Muhammad Isu ya yi mulkin Nijar. Har an fara mancewa da Bazoum. To shi ma wanga ko nan da ɗan lokaci kaɗan za a fara mancewa da shi. Har an shiga wani labari. Wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas, nan da shekara 5 da dama cikin ku ba su ba ne nan gidan, ko ba haka nan ba ne ba? Haka wata rana kuma nan da shekara 5 zaka zo ka tarda kuma wa'ansu ne. Allahu akbar. Allah kai muna kyakkyawan ƙarshe. Shi yasa mu yi amfani da dama da Allah ya ba mu kahin ta kubce mana. Kan wannan ya cinye mana lokaci a gulguje, sai malam yake cewa man huwal waliyyu. Hmm? Wane ne ake ce ma waliyi? A? Wa ake ce ma waliyi? Eh, waliyi. Ko in zaɓa a bani amsa? A? Malam Suleiman, wa ake ce ma waliyi? Na ga kai ke kusa da ni.
Kamar wanda yake tsoron Allah ba da gaskiya.
A?
Wanda yake tsoron Allah ya kamar ya ke cewa ya ba da gaskiya.
Ya wanda ya ji tsoron Allah ya ba da gaskiya shine waliyi.
To kana iya zana mu ma'an sunan ciki ko babu? A?
Abin ba zahiri yake ba.
Abin ba zahiri yake ba. To, za mu ma raddi kai ma. Wanda a yare na Larabci in an ce waliyi yana ɗauka kamar wani makusanci ko wani wanda yake mai kawo agaji misali, ko wanda yake wakiltar wasu al'amurka. Misali, in an ce yanzu a wurin armi ba akwai waliyi ba? A? Ko ba haka nan ba? Ai kaga shi ma da kalmar waliyi ake kiran shi ko? Sannan akwai waliyi na shugabanci, wali al'amr. A? Bayan shi kuma sannan wanda muke magana kan shi wannan waliyi. To shi ne malam ya ɗauko mana guda daga ciki wannan wanda ake danganta shi kai tsaye zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne malam ya ce to wa ake ce ma wali? Sai ya ce jawab amsa. Alwaliyu, ai wanda ake ce ma wali, huwa kullu man amana billah. Shi ne duk mutumin da ya yi imani da Allah, a wattaqahu ko ya ji tsoron shi, wattaba'a rasulahu, kuma ya bi manzan da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mishi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shi ake ce ma waliyi, wanda ya yi imani da Allah, ya ji tsoron Allah, sannan ya yi koyi da abin da manzan da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mishi ya zo da shi. A? Kenan kaga yanzu a nan in aka ce waliyi, a? Ya za ka cewa? Aƙida ahalus sunna shine duk wani mutumin kirki mai imani, ahalus sunna mai bin sunnan manzo Allah, to waliyi ne. Abun ba siyasa bace ba ai ta liƙa hotunan mutane, ko ba haka nan ba? Wata tsohuwa ta ga ana yawo da hoton Shehu, ta ce wai shi wanga har yanzu bai ci zaɓen ba, aka ce tsohuwa ba ɗan siyasa ba ne. Ka san ai 'yan siyasa su ake yawo da hotunan su, ku ce shi wanga har yanzu bai ci zaɓen ba, aka ce tsohuwa ba ɗan siyasa ba ne ba. Ai wata siyasa ce ma yake a ɓoye. Allah ya shiryar da mu baki ɗaya. Kenan kun ga shine alwaliyu huwa kullu man amana billah, shine duk wanda ya ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, yayi imani da Allah, wattaqahu, ya ji tsoron shi, wattaba'a rasuluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda malamai suka ce wannan an ɗauko shi ne inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa ala, ku saurara, inna auliya Allah, lallai kun ga su waliyan Allah, mutanen Allah, la khawfun alaihim, ai babu tsoro a tattare da su, wala hum yahzanuna, kuma babu kunci a rayuwarsu ko kaɗan. Su wane ne? Sai Allah ya ce allazina amanu, su ne wanda suka yi imani, wa kanu yattaquna, wanda suke tsananin tsoron Allah subhanahu wataala. Allah ya samu daga cikin su. To kun ga duk wanda ke jin tsoron wani koma bayan Allah, irin tsoro na halit, irin tsoron da ba a yi ma kowa shi sai Allah, ai kaga bai cikin waliyai. Ko ba haka nan ba? A? Ka ji tsoron wani ya isa ya hana ka ci gaba. Ka ji tsoron wani ya isa ya sama wata cuta. Ka ji tsoron wani ya isa ya talauta ka. Ka ji tsoron wani ya isa ya karya ka. A ƙarya ce. Fakiduni jami'an, haka Annabi Ibrahim ya ce ko, ya ce duk ku haɗu da ku da bokayen naku da shugabannin naku, kaf ku haɗu ku yi mini makirci, kaf ku saurara mini har in kuna da iko ku gani. A ina yomi suka yi? Ai sun kasa komi. Ƙarshe abin da suka kallo za su iya sai suka ce harruquhu wansuru alihatakum, ku toye wannan mutumin, ku taimaki allolinku. Ai ko mugu abu in ji arawa ko mugu abu, ana a taimaki Allah ai da kai matsala, ko ba haka nan ba? Allah da ake sai ya kawo taimako ana a taimake shi. A? Me suka yi? Suka ce a ƙona shi a taimaki alloli.
Aka sa shi cikin wuta, sai Allah ya ce ƙulna ya ke wuta, in ji Allah, ƙulna ya naru kuni, ki kasance bardan mai sanyi, wa salaman mai aminci, sanyin ma ba mai cutarwa ba, sanyin ma mai aminci, ala Ibrahim, akan bawan ma Annabi Ibrahim. Ƙarshe abin da mutum zai ma a wannan duniya shine ce ya ƙona ka. A gashi an sace cikin wuta yana ta fara'a. Mu yanzu sai ka ga wani saboda rashin imani daga ya faɗa da wani ƙazami mai yawo da carbi yana ta tamna gora bakin shi ko kyau babu. Wallahi niwa ya ce mini, me ya ce ma? Ka je ka gani, yanka mai mari ya kamata kai, ka ce dan in na tashi gani in ga diyawa. A ƙwarai da gaske, in na tashi gani in ga diyawa. Wai da Kabiru Gombe wa'azi kan bokaye suka ce ai ba zai kwana ba. A ya ce wani malami ya ce malam mu harkan mayi mayi nan da kake magana abu sannu. Nan ha akwai wanda ya ci 100 ba ɗaya, ya ce gani ga alarama 101 kenan. Kaga alarama yanzu in Suleiman ne ai sai ya ruga cewa za a malam saurara. Saurara malam ni fa ga abin da na tawo, ko ba haka nan ba. A to duka wannan harshen imani ne. Wani ɗan agaji an zo za a wa'azi wai ake cewa wai kuka ta ce in aka yi wa'azi kusa da ita ko aka yi kiran sallah aka ambaci Allah ne, to duk sai ta hargitsar da mutanen garin. Ana gardama tsakanin da mutanen garin da malaman da suka zo wa'azi. Wani ɗan agaji da imanin shi yaho, ai ta ce ka ai kusa da ita ko saman ta ya hayo kwana kiran sallah in ta isa ta yi. A kukan mi, kukan banza, kuka wohi wadda ake kaɗa mun mu sha mu shanye mu yi kashinta kuma to sai mi wai a ce wai kai subhanallah. Shi yasa duk wanda ya saki da a'a wallahi ku yi a hankali, na ji an ce yana da dagumi, aikin banza yake da, yana da dagumi baya da kodala, a baya da dagumi haba. Ina dagumi? Kana da dagumi kana hama da talauci sai wa rahama ta kake. A yana da dagumi yake faɗuwa rashin lahiya, duk shirman banza ne kawai. Kai wani in ka isa imu gani, kai in mi, kai in banza, kai in wohi, mi kake da? Kakka taɓa yarda wani ya ma barazana a rayuwarka wadda za ta taɓa imaninka. Duk abin da kaga ya faru ka ce haka Allah ya so, haka Allah ya kadarta, da Allah bai so ba kazan nan ba zai faruwa ba. Wai in an ma barazana abin ya faru da kai. A wani ya ce ma ka tayi ka gani, ana nan ka tayi ƙetare kwalta sai mota ko moto ya banke ka, sai ka ce alhamdulillah haka Allah ya kaddara. Sai a ce ba ka gani ba, ai ya taɓo manyan mutane. Ina suke manyan mutane? Akwai wani babban mutum da akwai wani babba ne ma da ya kai Allah? A babu shi. Kawai ka mai da al'amarin ka gare shi ka huta. Duk mutum ya gama ma barazana ta hi kaza, ai i kaza, ai i kaza, ai i kaza. Wani ya ce wai a sasa adda an shiga gaban su, nace Allah kuka maido baya. Duk wanda kaga an shiga gaban shi ko wallahi Allah ya sa baya. Ka sa Allah gaba kaga akwai uban da ya isa ya ture Allah ne, ko ba haka nan ba ne ba? Ba wanda ya isa kawai. Duk wani ya tashirman shi da hayaniya, shi yana da mi kake da sakare kazami, mi kake da? Ka ji mutum kai asirin wane ne? Asiri gaskiya ne, amma yana tasiri da izinin Allah ne, ko ba haka nan ba? Ai shi yasa kwanakin can muka ce in akwai wani mai dagumi nan ya zo mu sa wani ya arwala ya yi bismillah in bai maru ba. Kwarai da gaske ba ga maruwa. A kai malam ka haɗu da maza ba dai. Ba wani asiri za a yanka ma mari tsaf. Wallahi ko duk wani da kuka je na ƙaryan nan ko shedannu ne fa. Rabo kusan shi ka karanta ayatul kursi ka yi bismillah ka yanka mai mari ka gani. Yo deja wanda yake neman agajin nasu sun tsere. Malam Wahid Abdulsalam Bali mai littafin Sarimul Battar da Wiqayatul Insan ya kawo labari, ya ce lokacin yana mataki na kamar segon da haka kamar lise.
Ya ce lokacin nan akwai wani wasu malumai, sai ana ai manya-manyan malumai ne, ai waliyai ne, ai mutanen Allah ne, shi kuma ya yi karatun sunna ya san bokaye ne. Yanzu sai ya ja abokin shi suka ta wurin wannan mutanen, su da Ƙur'ani wa suke asiri. Kawai sai ya ɗauki wani ƙyalle ne an rubuta Yasini, sai ya ɗarma ma Alƙur'ani. Kawai sai ya karanta wani surkwalle, sai ya ce ma Ƙur'anin juya dama, sai ka Ƙur'ani na juya dama kamar fanka da gudu. Sai ya ce ma Ƙur'anin juya hagu, sai Ƙur'anin ya juya. Ya zo ya ce musu in sun isa su hito su yi wannan abu. Mutanen unguwa, ku yaran nan da rashin kunya, mutanen da Allah ya yarda da su, ina Allah ya yarda da su, maciyata. Ya ce sai ya ce ma abokin shi, kallon mini bokan kawai, ƙura mishi ido, ita surha ayatul kursiyu, ni kuma ba ni da shi. Shi ma ya koma can yana ta karanta ayatul kursiyu da amanar rasul. Zuwa can sai wannan bokan ya ɗauko alƙur'anin shi, dan ka san munan malamai ake ce musu. Sai wancan malamin ya ɗauko alƙur'anin shi, sai ya ɗauko wannan ƙyalen da aka rubuta Yasin, sai ce ma ƙur'ani juya dama, sai ƙur'ani ya ƙi juyawa. Sai na kallon bai karanta surkullen daidai ba ne ba. Ya ƙara ɗauko wani, ya ƙara kwancewa, ya ɗarma. Ya ce ma ƙur'anin juya hagun, ƙur'ani ya ƙi juyawa. Yo aljannu ne yake kira su kama ya taimako. To an karanta alƙur'ani wurin, ta za a yi su zo? A ida gaske kai dai wallahi za ka sha mamaki. Haka ya ba labarin wanda yake sa kwai da kwai, kun san kwai? A zai ce ma kwai ya haɗa shi da kwai, kwai guda sai ya koma can kotan, kwai guda ya koma nan kotan, kamar yadda ka ga raguna na yi, sai su zo gijim sai su koma. A mu yanzu in nan ne sai a ce Allahu akbar, kaga wani mai imani, ba su san maciyaci ba ne da iska. Shi imanin yayi gabas, shi yayi yamma. To kalla yaro ne, amma ya kalubalanci wannan saboda ba kan daidai ba yake. Haka lokacin da wani matashi shi ma a ƙauyen su ya miƙe yana ta da'awar tauhidi. To a ƙauyen nasa akwai wani boka, shi kuma har in kayi arme sai ka ba da kuɗin kashin alƙalami. Kun gane? A akwai wani kuɗi da ake hidda ma malam, in ba haka nan ba ko baka isa ka je ma matarka ba kana ɗa namiji. Mutanen gari suka ce ai ko za mu so mu ga arman yaron nan ya zo. Duk ya gama ebe ma boka na albarka. Yanzu cikin ƙaddarawa Allah ko sai lokacin arman yaro yayi. To mutanen gari ai ko za mu gani, sai tada Malam Wahid Abdulsalam ce malam niha na ɓallo ta da zahi. Ai kaji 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 kaji, sai ya ce ma malam, sai Malam Wahid ya ce ma wannan yaron ka koma ka ce ma bokan in ya aihu ga uwar shi ga uban shi, kai ka ce ya haɗa duk taron bokaye baki ɗaya in sun isa su hana ka je ma matarka. Ya ce malam bokan nan magana da nake ma da gaske ne yana yi ba habaye ba. Kamar ka ce malam ni fa dagu mana nashi ya mari mutum ya yi takwas gabana. A ya ce in dai ya ce ka je ka gaya mai haka, ni kuma na yi alkawali insha Allah ba zai tasiri a kanka ba. Ya ce hin, ya ce in baka iya ka aika mishi to. Ana nan ko alman yaro ya zo. Mala ya ce mishi shikenan, bakin da aka ce an ɗar ma'arme ana kawo mamatakka, ku tashi ku yi nafila raka'a biyu, ka dawo kanta, ka yi Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaiha, har zuwa ƙarshen wannan addu'a. Yace ka je na baka garanti in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka je ma matarka lahiya lau, kuma ba wani abu da zai tasiri kanku. Shikenan kuma haka aka yi. To na me? Ka sami imani da Allah, wallahi zaka huta. Hallau yana ba da labarin wani aljani shakawan, kawai yana ma wata mata ruƙiya, aljani ya ce kai ba ni hitaha, an je da ni wurin malam wani, an je da ni wurin malam wani, na ƙi hita, da haka kan ma ka ɓata ma kanka lokaci. A Ƙarshe da aka gwabza ce ma malam, in kana son in hita, in ka yarda in hita daga jikinta in shiga jikinka. La haula da yanzu ne kace ma ladan na ruƙiya a ce to kai wala da kaji, sai ce a me zai yi haka? Ce ni daman garabani ne. Sai malam ya ce mishi bismillah, Allahu akbar. Sai aljanin ya hushe da kuka. Malam ya ce me yasa ka kuka? Sai ya ce ai a yau ba wani shaidani aljani da ya isa ya tunkare ka. Me yasa? Manzo Allah ya karantar duk wanda ya la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. A ranan nan ba abin da zai samu shi. To ta ya za a wani dan iskan aljani ya ce zai shiga jikin shi? A kai ma kai ka gwada. Wallahi ka ce kai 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 kadai duk ku taru, duk ku taru baki ɗaya. Ku aljannu ka ku saurara mini, ku taru baki ɗaya ku gani in kun iya. Wani ya ce anya ko malam, kai imani da Allah ka gani. Aljannu bayin Allah ne, ko ba haka nan ba ne ba? Ka dawo cikin suratul jinni, cikin suratul jinni suke ba da labari da kansu suke cewa wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Inda suke ba da labari su da mutane yadda suke karewa. Aya ta gaba ko? Wa annahu kana rijalun minal insi ya'uzuna bi rijalin minal jinni fazaduhum marhaqa. Suka ce ai asali ma manzo Allah yadda abin yake, wasu ma mutane ne daga wasu daga cikin mutane suke neman agaji, suke neman tsarin aljannu, fazaduhum marhaqa, sai ya ƙara ma aljannan girman kai. Sai kaga mutum ya je zai zauna wuri can, jahilan da mushrikai sai su ce to muna neman tsari da shugaban wannan aljannin, wannan shugaban aljannu wannan wurin ya kare mu daga sharrin mutanen shi. Sai aljannu suka ƙara girman kai. Yanzu sai ka je a baka wata laya, kai kuma da aljannu ne aka haɗa ka kai ta gardama. A shi yasa zaka ga duk wanda ya dawoma kan ɗauke ɗauke a sirran nan ko wallahi sai kaga Allah ya kaskantar da shi da rana tsakiya, kuma ƙarshen shi bai kyau, ƙarshen shi bai kyau har abada. Allah shirye da mu ya shige mana gaba. To kun ga waliyan Allah, sai Allah yake cewa la khawfun alaihim. Magana tsoro nami a wani munafiki an ce wai an hau mota ana ta inna lillahi inna lillahi, wai sai da mota ta tsaya sai taɓa aljihun shi sai ya ce wai, aka ce mi? Ya ce wannan laya an ce in tana nan ba abin da za a yi. Kai munafiki ba. A ai kamata ya ku dafa shi. A akwai mutane haka, wani za a bashi wata laya a ce duk inda ka shiga sai ka hito. In ka isa ka shiga kabari magani ka hito, ko ba haka nan ba ne ba? Za a ma baka laya a ce tana yi. In ka haɗu da wani ya yanka ma mari sai ce ba ha baya ba ne ba, ni iskanci na ne yayi naka, kai ƙaramin dan iska ne. To amma dan Allah akwai wanda ya kai Allah, akwai wanda zai iya tsare ka sama ga Allah. To dan me zaka bata ma kanka lokaci? Kawai ka nemi tsari wurin Allah ka sha mamaki. Wallahi Allah zai tsare ka tsariya wadda babu wanda ya isa ya cutar da kai. Kai yanzu wannan malaman na Ahlus sunna, Mala Albani ya ba labari wata rana mai gadin gidan shi yake ce mai an zo an tona tiyan shi, an sa wasu layoyi, an yi kaza. Ce rabu da su, ai mahorauta sun yi sake dan zaki ya girma ne kawai. Wani ya ce malam mu garanti aka ba mu, suka yi wani surkullin su, suka binne rago da ransu. Aka ce ai yadda ragon na ya mutu haka malam zai faɗuwa ya mutu. A shi wanda suka yi abu ne suka zo suka sun gano dai iskanci ne kawai. To wai mi a'a ai ba wani abu ne, kamar da al'amarin ka ga Allah. Yanzu baka ji ba wancan shaidanin na Jos ya ce wai sun kasa kure malam Lawal Triumph da dalili. Wai sai ce, wai sai suka ce wai inna lillahi, wai za su yi mishi addu'a daga nan zai mutuwa, daga tsaye zai mutuwa da shi da magoya bayan shi.
Malam Gudunta ya ce kuna da wannan addu'a daman tun harko. Kuka bari aka kafa headquarter, aka kafa cibiya, babban cibiyar ƙungiyar Izala a Jos, kuna da wannan addu'a? Ko ba haka nan ba ne ba? Ai na kawai ko rabu da su, shirme suke da hayaniya kawai. Ai na taɓa ba ku labarin yadda muka yi da wasu bokaye. Shirme ne kawai suke, bisa iya komi ba wallahi. In ma sun iya, Allah ya yi ƙarhin su. Ko ba haka nan ba ne ba? Menene Allah subhanahu wataala ya ce wa makaru wallahu khairul makiri. To kai ka san wallahu khairul makiri za a rinka baka tsoro. Allah ya shige mu na gaba. Sai Allah ya ce walahum yahzanuna, kuma babu su babu kunci. Daga abin ya same su sai su ce ai haka Allah ya kaddara. Su ce a'a ai ka taɓo manyan mutane ne, sai su ce ina manyan mutanen suke? Allah ya jarabe ni ka ce na taɓo su wasu kaskantattun mutane, su immi mi suka isa? In sun isa su kashe ni su sa in bar duniya. Ba su isa ba. A sannan haka wurin mutuwa, duk wani wallahi wanda bai imani da Allah ba sai ya wulaƙanta wurin mutuwar shi. Amma mai imani fa sai a ce mai ka kwantar da hankalinka, kada ka yi baƙin ciki, kada ka yi damuwa. Allah yana ma albishir da gidan da ya yi gidanka na duniya, shine aljanna. Sannan mata da ɗiya da ka bari, Allah ya ma alƙawalin zai kula da su. Shi yasa duk wanda ya imani da Allah ko duk wanda ke son bayan rayuwar shi Allah ya tsare mai gidan shi, to kai ya kuskure haɗa Allah da wani. Yayi imani da Allah, ya ji tsoron Allah, ya bi manzon Allah, wallahi bayi shi ba ta wulaƙanta. Kalla mutunan nan da Allah ya ba labarin cikin suratul Kahfi, wanda ya binne ma ɗiyan shi kuɗi ga takanga ko? A? Ya roƙi Allah kar kuɗin su bayyana sai lokacin da ɗiyan suka mallaki hankalin kansu. Allah bai cika mai alƙawarin shi ba. Saboda me? Ya yi imani da Allah. Mu yanzu ana bara ana karuwa ne. To ai Allah ma ya ce tashi in taimake ka, da haka ga mutum ya nemo ta katuwar laya sai wari take yana hama da ilayen na wari shi yana wari. Ko ita layar ta bakanta mana, wai an baka wannan laya an ce ki bugu ce ba hana kamance ta, ko ka yi jifa da ita ko ka kona ta. Wani aka bashi wata laya da hankalin shi ya tashi, nace in gani, tsotsaye sa ya miƙo mini muka keta ta. Ba kawai wasu zaruruwa ne cikin rena hankali. Shi kuma sai haɗi yake yi, ai wannan kaza. Allah shiryar da mu. Sai Allah yake cewa kun ga wannan wanda Allah subhanahu wata'ala ya azurta da wannan, su ne alladhina amanu wa kanu yattaquna, su ne wanda suka yi imani kuma suka kasance suna tsoron Allah, tsoron Allah da ba su haɗa shi da na kowa, kowa ba su haɗa shi da shi. Mun dai ba da misali Annabi Ibrahim, ko ba haka nan ba ne ba? Annabi Ibrahim shi fa allolin baki ɗaya je kakkarya ha. A kai yanzu ko bokaye Nijar ba a hana ku zagi ba. A to balle ka je inda suke duk ka samu shugabannin bokaye da yan bori ke ta yanka musu mari. Ƙware da gaske. To Allah ya samu daga cikin wannan bayin nashi. Shi yasa za ku ga wallahi in dai Allah ya azurta ka da wannan ko kana rayuwa mai daɗi, duk abin da ya same ka sai ka ce ai haka Allah ya so. In Allah bai so ba haka ba zai faruwa ba, ko ba haka nan ba ne ba? In abu mara daɗi sai ka ce haka Allah ya nuha, inda Allah bai nihi haka ba wallahi da hakan ba zai faruwa ba. Muna fahimta? Shi yasa wanda ya imani da Allah ya san arziki ba hannun kowa ba yake, hannun Allah yake. Ha? Wanda ya imani da Allah ya san ɗaukaka ba hannun kowa take ba, hannun Allah take. Wanda ya imani da Allah ya san ba mai iko kan rayuwar mutum wallahi sai Allah. Duk wanda ka ji yana ma barazana a rayuwa to shi ma bai yi imani da Allah ba. Muna fahimta? To kai ka samu maganin shi shine ka yi imani da Allah. Duk lokacin da ya shirya makirci sai Allah ya kwararo makircin a kan shi. Daman Allah ya ce shi mugun abu baya cin kowa sai wanda ya shirya shi. Bai cin kowa sai wanda ya shirya shi. Ka je ka ba dan lokaci yayi ba, ka je ka bincika misalin irin uwayen nan na da.
Da suka rinƙa yi ma junansu asiri, ita da kishiyarta suna ta yi, kowace so take sai ta hallaka da ɗan kishiyarta, ƙarshe duk sai Allah ya ragaitar da gidan baki ɗaya. Ko ba haka nan ba ne ba? Duk wanda ta shibka tashi hankalinta ya dawo kanta. Allah shiryar da mu. To a gulguje, waliyai suna da siffofi kama haka. Siffofi na farko shine al-imanun sadiqun billah, cikakken imani da Allah. Cikakken imani da Allah. Akwai wani ma babban waliyin cikin sahabbai wanda samun sahabbai su duk waliyai ne, wanda Allah yake ba da labari daga cikin bayin shi akwai wanda in suka yi magana Allah bai kumyatar da su. Wa wallahi akwai wanda in ya ce Allah ina son gaba ɗaya amince da Niger, ha an gama. Wannan Niger inda da kake, ha an gama. Akwai wanda in ya ce Allah ina son kaza, wallahi an gama. Shi yasa annabi ya ce kada mu wulakantar da junanmu, kada ka wulakantar da mutane. To amma wannan mutanen fa su ma ba su san suna da wannan daraja a wurin Allah ba, ko ba haka nan ba ne ba? Ka kalla Uwaisul Qarni ko wanda annabi ya ce masu Umar, in kun ga Uwaisul Qarni ku ce muku addu'a. Su wasu sahabbai ne, Allah ya yarda da su, ya ba su aljanna. Amma ga wani can Allah ya ɗaukaka darajar shi ta yadda ana cewa wai su roƙe shi ya musu addu'a, amma shi da kanshi Uwaisul Qarni ya ce bai san darajar shi ta kai haka wurin Allah ba. Ko mu har yanzu ko addu'a kai ka ga an amsa sai ka fara gyara rigar ka, ashe mu cikin mambar ɗin manya ne. Ban ji ba. Ƙwarai da gaske in suka yi rantsuwa Allah sai ya kuɓutar da su. Ƙwarai da gaske. To Allah ka azurta mu da cikakken imani. Sannan yana daga cikin siffar waliyai na gaskiya shine at-taqwallah fi sirri wa alaniya, shine tsoron Allah a bayyane da kuma a ɓoye. Shi a zahirin shi yadda ka gan shi haka yake, kuma a ɓoyen ma haka yake. Mun gane? Ba yana bayyana ma a zahiri ba yana tsoron Allah, kuma in ya laɓe can wurin yana da wasu bokaye ko 'yan bori ko 'yan tsubba da ya aje. A'a, shi ko can in Allah yake roƙo. Ina misalin mutumin da muka ba labari wanda ya ce ma Allah, Allah nama nake so, kuma Allah ya baya nama. Ya ce Allah ina son shayi, kuma Allah ya kawo shayin har da mant. Ya zai kwance ce Allah matashin kai, kuma Allah ya kawo matashin kan. A kawai an yi imani da Allah ne ba wani abu ba. Kai ma duk matsalar ka ka roki Allah, kai da gaske, wallahi sai Allah ya biya ma bukatarka. Wallahi kowace irin matsala ce ka roki Allah. Wallahi in dai kai da gaske ko kuma Allah ya ga zuciyarka da gaske kake, wallahi zai biya ma bukatarka. Kawai dai matsalar mu shakka ke da kai cikin zuciyoyinmu. Ga mutumin da wanda ya yi ta'adda Allah ya bashi kujera haji da ya samu, ya zo ana hada-hada hilin jirgi aka lalube taken jirgin da fasfor in baki ɗaya. Kan to a hilin jirgi wa zai tambaya? Ce lallai lokacin zuwa aikin haji yayi, kuma lokacin gwada wallahu galibun ala amrihi yayi. Eh, lallai Allah ya kira shi aikin haji, amma ya zo hilin jirgi da an sace takardun. To dan haka shi kuma zai gwada lallai Allah shi ke da rinjaye akan komi. Kawai sai ya zamna ya fara rabbi inni maghlubun fantasir, ya Allah an yi ƙarhi na, ya Allah an yi galaba kaina, ya Allah na kasa, agajinka nake nema. Yana ta yin wannan addu'a. Kun san me aka yi? Daddaba shi aka yi. Ko da aka daddaba shi sai ya haka. Ko da ya amsa sai ya tashi ya ci gaba da harkokin shi. Sai wancan ya ce haba malam ba, ya ce ai na sa aiko ka aka yi. Ba ku gane ba? Ai Allah ya roƙa ko kuma ya san Allah zai bai juya ya ga wane ne ba fa. Kun ga wannan addu'a ko ni wallahi na gwada ta ba so ɗaya ba so biyu ba, sai na shiga wani rincimi ko wallahi na yi ba ɗaya ba biyu kuma Allah ya kawo mini mahita. Wallahi addu'a wannan ta annabi Nuh, Yo annabi Nuhu da mutanen shi suka ciga da ya gaji da azabtar wasu ne, sai ya daga hannu ya ce rabbi inni maglubun fantasir ko. Sai Allah ya ce fa fatahna abwaaba samai bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyuna. Allah ya ce ko da wannan addu'a sai Allah ya buɗe a kunna, sai Allah ya buɗe sama. A ya ce sama ta yi ta saukar da ruwa. A kuma Allah ya ce ke ma ƙasa ki amsa. To ka gani, kalli Annabi Musa shi da wa Fir'auna. Fir'auna ya koro Annabi Musa sai da ya zo inda teku yake. Mutanen Annabi Musa suka ce inna lamudrakuna, aiko mun shiga uku, mun lalace, mun hallaka. Annabi Musa ka jawo mu, ga Fir'auna da tawagashi nan kuma ga teku. Annan Musa ce kalla, ba haka ba ne sam, har abada ba mu hallaka ba kuma ba za mu hallaka ba matuƙar mun imani da Allah. Allah ya ce ko buga sandaka. Ya buga sandar shi, tekun ya daskare. Suka bi cikin tekun. A shi kuma Fir'auna da ya zo sai Allah ya ce ruwan su dawo daidai. Yana kallon Annabi Musa kamar saman ruwa yake ta yi hawa. Sai da ya shigo ya bi hanyar da Annabi Musa ya bi, sai da ya zo tsakiya. Sai Allah ya ce to ruwa aikinku. To ka gani lokaci. To siffar wali na uku shine mi ittiba'un nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fil aqidati wal amal. Wali na gaskiya shine yake bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a aqidance da kuma a aikace. Duk wani wanda kaga yana aske gemi aka ce ma wali dan iska ne, ba wali ba ne ba. Ƙwarai da gaske wali zai aske gemu, wali ya zo sallah ya saki hannu, a dan iska ne kawai, ba wali ba ne ba. Ya dai fatan ya mutu, in Allah ya ga dama mai rahama, in Allah ya ga dama ya mai azaba. A kai wali na kirki ko carbi bai jafa, tasbihi ma da hannu yake yi. To Allah shirye da mu, mu kuma yanzu masu carbin su ne waliyan ko kasan tashin duniya ya zo. Wali na kirki tasbihi ma da hannun shi yake, saboda haka manzo Allah ya karantar sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wali na kirki komi nashi yana kwaikwaye ya manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ha? To Allah shiryar da mu. Kaga ashe ba mu da waliyai sai an tasha. Kwarai da gaske waliyan kaɗan ne. Yau duk wanda kace maga da manzo Allah ya sai ce to ai malam ka san shi abin nan yana son dogon nazari. Su wa'ancin da kuke ba labari sahabbai ko kuma fa ma'aunin da aka auna masahabbai ake su shi za a auna namu, ko ba haka nan ba ne? Alal aqalla mu koyi da su in mun kasa cin musu, balle ba iya cin musu ba zami. Annabi ya ce ɗayan mu da zai ciyar da dukiyar shi kamar dutsen Uhudu bai kai rabin tahin hannu da sahabi ya ciyar da shi ba. Wa su a mutum ya bar uwar shi da uban shi kan musulunci. Mu yanzu yau da ka ɗage wandon ka aka fara wannan wandon kamar na ƙanin ka, kai saki wandon ka ƙetare wuta, mammaka ta kira ka ta ce maza maza sabke wandon nan, me ya same ka? Ka siyo shadda ka da tsada saboda bakin ciki. Haba tsohuwa, me za yi haka? Ke kike da bakin ciki? Mu muna koyi da manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko ba haka nan ba? Wani daga ya tsaye da gemi an fara mai an Allah Ustaz Ustaz, shikenan ha. A Allah shirye da mu. To lokaci na yi wanda a gulguje sai tsokaci saura minti nawa? Ya aka yi kabari aka hauda? A dangance da wannan abin da yake faruwa tsakanin HDN da kuma jagororinsu, wanda har ya kai shugabanni suka sa baki a cikin lamarin, wanda alal aƙalla zan yi magana zuwa biyu kusan uku. Magana na farko shine Daga cikin abin da ya taimaka wannan wutar ta ruru, mun gane, a su ne malumai ƙwarai da gaske. Sannan abu na gaba kuma shine su kuma HDN, duk da alhamdulillah na saurari bayanin wasu daga cikinsu, sun kwatanta yin adalci ma malaman, ba su zage su ba. Don cewa suka yi an je an gaya ma malamai ƙarya da gaskiya, ko ba haka nan ba? Sun ce abin da aka gaya ma malamai ƙarya ne. To kaga ai ba su zage su ba, ko ba haka nan ba? Kuma da dama sun ce suna girmama su, amma wannan magana da suka yi ba su yi musu adalci ba, kuma gaskiya malamai ba su yi musu adalci ba. Sabida mi? Alal aƙalla malamai su yi ƙa'idar da Allah subhanahu wa ta'ala ce, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ko ba haka nan ba? To kawai an ba su labari, dan wallahi daga cikin wasu malaman, wasu labarin da suka ba da, kai ka san ko a film sai dai haka, ko ba haka nan ba ne ba? Wallahi ko a film sai dai haka. Kai ya za a cewa wai an haɗa mace da namiji su kwana ɗaki guda? Zai yiwu a irin wannan yankunan namu? Da wasu labarai wanda ban san in kawo misalce-misalcen su, saboda in aka kawo misalcen kowa ya san wanda wa'anda suka yi maganganu. Alal aƙalla malumai su yi aiki irin aikin da wasu daga cikin shugabanni suka yi yau. Shine na ga sarki da gubernar sun je wurin ko? To alal aƙalla da aka ba su labari kahin su ɗauki, in matsalar sai ta kai a yayata ta akan mumbari, in ta kai balle ba ta kai ba, sai su je su gani labarin da aka ba su gaskiya ne ko ƙarya ce, ko ba haka nan ba ne ba? Ba yiwuwa kana malami daga an zo an baka labari ka hau mumbari, inda kake shiga ba nan kake hita ba. Wannan zai taɓa ƙima ka ta kai malami ne. Kuma musamman ni dai kamar yadda na sha gayi, ina kyautata ma HDN zato ƙwarai, sabida na farko suna daga cikin wanda suke taimakawa wannan addinin yana yaɗuwa. Wallahi ba ka gane haka, za ka ga wanda suke hitawa da ƙauyuka da damarsu suna fahimtar sunna a university ne, ko ba haka nan ba ne ba? Kai hatta wa'ancan da ake kallo 'yan sandika in, wallahi suna ba da tasu gudunmuwa ƙwarai da gaske. Ban mancewa wata rana an taɓa gayyata ta wani abu can university in, akwai rektar wurin, akwai 'yan sandika wurin, kuma ga su shugabannin musulunci a wurin. Yanzu SJN da ya ɗauki magana, ko SJN ne ko mataimakin shi cikinsu dai, sai yake cewa yana amfani da wannan damar, yana kiran musamman wannan an IMN take ko menene, yana kiran su da su samu wata hanya, su samu wasu dubarbari da za su rinka yi ma wa'ancan wanda ba musulmi ba da awa su shigo musulunci. Ha? Na san wanda suka je da dama inda na yi magana nan kan kiran sallah ko? Ai kun ji magana ko? To kai yanzu mai ce ya ce saboda suna da baki da suke zuwa daga fiye étranger ba musulmi ba ne ba, suna kaza suna kaza suna. To kai yanzu wanda yake cewa a yi ma wani da'awa ya shigo musulunci, ka ce wanda yana faɗa da addini, ai kaga baka yi mishi adalci ba, ko ba haka nan ba ne ba? Sannan kuma duk wanda yake da labarurruka musamman irin na sauran region, irin shegantakar da ake cikin university, ya san university Maraɗi ba komi ake ba. Ba ina nihin ba a shegantaka ba fa, amma wallahi bata taka kara ta karya ba irin wadda ake sauran universitoci, ko ba haka nan ba? Sannan da wannan abin ya faru, malumai da sun yi aikinsu, da wutan ma duk bata tashi ba. Ni na ce da malumai sun da aka kira su aka ce musu ga kaza, da haka ku yi wa'azi. Kai yanzu matashi ka ce mai yana haɗa da addini, yana haɗa da doka Allah. A da malumai suka kira su suka ce to ku IHDN ɗiyanmu ne, ƙannanmu ne, abokananmu ne, matsalar su bata kai mu hau bari ba, mun rinka gayin maganganun da bai kamata kansu ba, ko ba haka nan ba? Don haka ku bar mu da mu da su.
Mu je mu isan musu da saƙon da ya kamata mu isan musu, ko ba haka nan ba ne ba? Yanzu da malumman da suka yi hudubobin nan suka haɗu, suka je suka zamna da HDN nan, suka ce ku dan me ana son a kawo gyara, ana son a ɗaukaka musulunci, ana son a yi kaza, kuna son ku kawo matsala. Wallahi in suka miƙe, ina kyautata za su yi musu bayanin dalilan da yasa ba su yarda ba, in ba su yarda ba ko? A? Sannan kuma in suka yi wannan bayanin, malaman za su iya musu bayanin da zai gamsar da su, ko su yarda ko kuma su ƙi yarda, sannan a ɗauki matakin da za a ɗauka a kansu. Na tambayi Esijan, cikin malaman nan akwai wanda ya zo ya ga wurin da ake koko, ko akwai wanda ya tuntuɓe ku tun da kanku ne aka ba da labarin? Ya ce ba wani malami da ya musu haka, sai bayan sun ci mutuncinsu ko sun gayi maganganun da wasu suka gayi marasa daɗi a kansu, sannan shi ya fara neman wa'ansu daga cikinsu suna magana. To kun ga ko babu komi dai wannan ɗiyanku ne, ƙannanku ne, ko ba haka nan ba ne ba? In ma ka ga yin lalan magana a kansu, hallau za ta dawowa a kanku ne, sabida ka ƙi da kasu wa'annan innan dai nan gaba su ne za su riƙe ƙasai, ko ba haka nan ba ne ba? Alal aƙalla sai a yi musu addu'a ta shirya. In kuma sun ƙi ji, ku malumai ba ku isa ku gyara wannan matsalar ba. Wa isa gyara wannan matsalar? Wallahi gwamnati ne, ko ba haka nan ba ne ba? Amma ka kalla wani iko Allah, gwamna da sarki ba su yanke hukunci kan magana ba, wai sai da suka zo suka ga wurin. Ko? To in irin wa'annan sun zo sun ga wuri, to ina ga kai malami? A? Kuma wallahi ni da na hira da HDN da dama sai suke cewa su babban matsalar su da ya zamana aka yi amfani da malumai aka bata musu suna. Wai ka san me suke cewa? Wai an taba musu mutunci, an bata musu suna. To kai yanzu dan iska in ka ga wannan ai sai dai ya kara ma da zagi, ko ba haka nan ba ne ba? Wai su ma mutuncin su ne suke faɗa. Kai wasu ma suka ce da malaman nan sun hito su gyara abubuwan da aka ba su labari mara kyau a kansu, su shirye suke da duk matakin da za a ɗauka kansu a ɗauka. Da suka zo suna jawabi suka ce su ma musulmai ne, ɗiyan musulmai ne, dan me yasa su za su yin faɗa da addini? Ko ba haka nan ba ne ba? Suka ce kuma suna kyautata malamai zato cewa labarin iya labarin da ya je musu kenan. Kuma haka ne, iya labarin da ya je musu. Don ko kai ne malami an ce ma ga wasu can suna kaza, suna kaza, suna kaza, suna kaza, suna kaza, za ka iya ɗaukar wannan zahin in baka je kai bincike ba. A ni na je har wuraren da aka ce za a yin abubuwa, na je na gani da idona, saboda me? Kuma na saurari ɓangarori, saboda duk abin da kace za ka magana a kan shi, in ka ji ɓangare guda baka ji ɓangare guda ba ko, wallahi za ka yi rashin adalci, ko ba haka nan ba? Ba Yahude ne ya zo ya ce ma annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Abubakar ya mare shi. Kalla duk yadda Abubakar yake da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma annabi sai da ya kira Abubakar, ka mare shi. A sai abu wannan bai hudan sai an Abubakar ya ce ya Rasulullah, yana gayin magana ne kan Allah, magana mara kyau, magana mai girma. Me yake gayi? Kawai bai hudan nan sai ya ce ƙarya ce, ya ƙaryata Abubakar ha. To yanzu su biyu ne ha, kai yanzu da Abubakar, kai yanzu ko kai ne a ce ma Abubakar ya yi saɓani da wani, mi zaka cewa? Zaka ba Abubakar gaskiya ko? Kalla lokacin da aka danganta zina da Aisha, annan Muhammad sallam ya yi hukunci, ya ce ya yarda ko ya ce bai yarda ba? Ya ce yana jiran Allah ya sabkar da hukunci. A? Mun san in muna fahimta ba. Amma kun ga sai Allah subhanahu wataala ya saukar da aya kan wancan labarin na Bayahude da ya ƙaryatar da Abubakar ko? Allah yake cewa laqad sami Allahu qawla lati inna Allaha laqad sami Allahu inna Allaha faqirun wa nahnu agniya. Allah ya ce tabbas Allah ya ji maganar da wanda yake cewa wai Allah maciyaci ne, su ne masu arziki. Saboda Allah ya ce wa zai ba Allah ramce ramce mai kyau. Kawai bai hudan nan sai ya ce wai ashe ma Allah naku maciyaci ne, talaka ne yana neman ramce. A amma aka zo shari'a ya ƙaryata Abubakar sai da Allah ya tabbatar. A sannan aka yi hukunci. Allahu akbar. Sannan abu na ƙarshe shine su kuma musamman Musamman su kuma étudiant, musamman étudiant ɗinmu na Niger, wata baiwa da Allah ya musu shine Allah ya musu jiji da kai. In an ce wancan étudiant ne, shi na kallon yanzu Niger in ma ai ƙasan shi take. Ko ba haka nan ba ne ba? Wannan ba daidai ba ne ba. Ko babu komi, ko babu komi, ya zamana a ce akwai girmamawa ga wa'anda suke sama da ku. Kun gane? Kakka taɓa yarda ka yi ma mushanka rashin kumiya, sabida mushanka babanka ne. Kakka taɓa yarda. Kuma wannan matsalar ta riga ta samu ɗarmin gindi a Nijar. Ko ba haka nan ba ne ba? Yaro ƙarami a college ko lycée zai yi sifile, ko wando bai iya sawa ba, ya hau yana zagin proviseur ko directeur ɗin shi, ko yana ma mushan shi habaici. A ko ba haka nan ba ne ba? Da sunan shi ɗan lakwal ne. Kai kaɗai ne ɗan lakwal? A ko ba haka nan ba ne ba? To sannan kuma duk lokacin da aka bijiro da wasu abubuwa, ka a ɗauki hanya na hayaniya. Ku diba menene maslaha a matsayinku na wa'anda suke ɗalibai tare da ladabi da biyayya. Duk da wasunsu sun ce sun yi ƙoƙarin yin haka nan, haka nan in ya gagara. Musamman matashi, matashi in ka ce za ka bi mai da hayaniya sai dai ka karya shi. Ko ba haka nan ba ne ba? A? Matashi, matashi sai da lallaɓa. Wallahi matashi sai ka lallaɓe shi, saboda shi yanzu ji yake in a zo a karya ma, ko ba haka nan ba ne ba? Shi yanzu lokacin da yake jin ƙarhin ne. Kuma da suka zo suka yi wasu maganganu wanda zaka ga eh lallai cikin maganar tasu akwai ƙamshin gaskiya. Akwai ƙamshin gaskiya. Nami sun ce yo ai a cikin classe ma tare da mata da maza ake kuri, ya kamata nan ma a kawo gyara, ko ba haka nan ba ne ba? A? Kai ɗazu wani lakwal na shiga, proviseur in lakwal inda na yawo cikin kilasoshin, sai na zo da gani sai shi. Na ce mishi, "Monsieur le proviseur, ina kallon ga wani abu wanda Allah ya ba ku dama da za ku iya maganin shi." Na ce, "Proviseur, bai dace kuna haɗa mata da maza wuri guda ba." Sai ce, "A no, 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 mu lakwal mu ba madarasa ba ce ba." Kai shi sakarai. Moi, je suis un proviseur. Na ce, "Allah baka haƙuri cani," ko ba haka nan ba? Kai proviseur wata ciya ce na lakwal guda kawai. A'a, ni ho ba a bani umarni. Na ce wannan umarnin sai an baka, sai an gaya ma, sai dai kakka yi. Allah ne ya ce, ko ba haka nan ba ne ba? In kana so ka gyara, in kana so kaka gyara, ba kai ba ne ba nan da shekarun baya, kuma kai ma tahiya za ka yi wasu su zo. Maraɗi duk lakwalolin da muke da, duk kishin musuluncin da muke, mun rasa lakwal guda, banda Mufida, Mufida wannan. Mun rasa lakwal guda, privé ko public, da za a cewa hijabi ga ɗiya mace dole ne. Mun rasa. Kuma musulmai ne. Muna da lakwaloli wanda ba na musulmai ba sun ce haramun ne lakwalolinsu a sa hijabi, kuma an kasa wanda zai kalubalanta su. Ko ba haka nan ba ne ba? Wai a'a, mu école mu traditionnel ce. Nace ya haƙuri, masu traditionnel. A wace doka ce aka ce a lakwal an ba mace dama da namiji da mace su zamana tabul guda? Akwai ta? A wace doka ce aka ce in mu sha shigo élève su tashi? Kawai an ɗarme maƙarya gindi. A? To duka wannan matsalolin suna daga cikin abubuwan da ya kamata a mai da hankali kansu, kuma gyaran yanzu a fara kamo shi tun daga ƙasa. Ko ba haka nan ba ne ba? Babu shakka akwai ɓanna mai yawa da take faruwa cikin HDM. Ko? Sannan za ka samun su kuma da dama suna da wani alkhairi da suke aikatawa. Sannan masu ɓanna a cikinsu za ka samu sun yi ƙaramci saman kan wanda ba su yi ɓanna. In aka musu wa'azi suka ƙi ji, ko kashi sai a ba su. Ko ba haka nan ba ne ba? Ko a ɗarme su da a huta, ba shi kenan ba? A? To Allah shiryar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya guda mana gaskiya kuma ya ba mu ikon binta.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ƙasƙantar da kahurci da kahurai. Ni babban abin da ya mun daɗi da na tunkare su, suka ce wallahi malam mu ba mu haɗa da addini, mu musulmai ne, wai mu mun isa ma mu haɗa da addini. Ya ce alhamdulillah, ai ba ku isa ba, ku suwa ma za ku yi haɗa da addini? Suka ce wallahi mu ma muna kishin addini, amma abin ne ba a yi mana adalci cikin shi ba, ba a tsaya aka jiya abin ba yake kawai malamai suka huɗu ba kanmu, inda suke shiga ba nan suke hita ba. Allah shirye da mu. Abin da muka karanta na daidai Allah muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. In akwai masu tambaya ko wanda aka ji mun yi kuskure sai a tunatar da mu insha Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Tambaya ta farko ya ce Allah ya ƙara lafiya malam.
Aminu wa iyyakum.
Malam, idan mahaifiya ta je wajen wani malami ta karɓo rubutu wajen malamin.
Na.
To malamin ana cewa rubutu ana cewa aiki ne kamar yankan wuƙa ne. To sai ta umarci ɗanta da ya sha wannan rubutun. To malam, idan ɗan ya amshi rubutun sai ya ƙi sha ya zubar da rubutun, shi yana da laifi ko bai da?
Yace idan Allah ya jarraba mutum da uwa wadda bata fahimci addini ba, Allah fahimtar da ita addini. Ta je wurin wani mushiriki wai mai gobe da nisa, ta amso mishi wani rubutu sai ta ce ya sha. Yanzu wai in bai sha ba ya saba ma umarninta. A'a, Allah ya mishi albarka. Kwarai da gaske ya saba ma umarnin uwa, ya yi koyi da umarnin da ya na uwa, shine na Allah da na annabi. Muna fahimta, ba wani mai gobe da nisa sai ɗan iska, dukkan su masharanta ne. Ina yake da gobe da nisa? A yau muna lekon biyan Leventura wani wata? In yana da gobe da nisa ya kai mu Desambar. Ba shi kenan ba. Duk ƙaryar banza ce, hayaniya kawai. In uwaye suka yi maka biyayya, in uwaye suka yi maka umarni kan abin da yake saba Allah ne ko, ba a yi musu rashin kumiya. Muna fahimta, za ka amsa, in ka amsa cikin ladabi da biyayya sai ka fahimtar da mamar taka, mamma wannan abin fa ba mai kyau ba ne ba, mamma haɗarin da ke da kwai a ce mutum, mamma yanzu wancan mutumin da kuka tafi wurin shi yanzu ba ku ga yana da ɗiya ba, shi ma ba ku ga talaka ba ne ba, in yana da kaza yayi makan shi mana. Ha kuma mamma kuna kallo fa, ni yanzu hanna ina da baka hanna zo university, shi kuma ɗayan shi bare ma an kasa wanda zai ci. Ko ba haka nan ba ne ba? To duka da jan hankali da dubara, kai dai yaron nan ka ba abin nan a hankali. A'a ni fa mama ba bin yarda ba, na yarda, amma dai wallahi ni na san ba me yi sai Allah. Sannu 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 sai ka kuma kana yi mata addu'a har Allah ya fahimtar da ita, Allah ya fahimtar da mu baki ɗaya. Na'am.
Mai tambaya ta gaba ya ce malam, wai a zamanin Usman Dan Fodiyo gaskiya taɓa keɓance kanshi da wata ibada har kwana 40 ba ci ba sha.
Tawo.
Kuma malam, wali zai iya kwana 40 ko kwana 100 ba ci ba sha kawai yana ta ibada?
Mota tana iya tahiya ba mai. A? To shikenan kawai. Yo annabi ma ya ci, baka ji annabi sallallahu alaihi aka ce ba mali hadha rasul ya akulu ta'amu yamshi fil aswaq, ko to balle wani wali. Ha? Sai dai matsahi kawai. A ba gaskiya ba ne ba wannan.
Mai tambaya ta gaba ya ce malam, menene hukuncin shiga salula ban ɗaki alhalin kuma akwai alƙur'ani a cikinta?
Menene hukuncin shiga da salula ban ɗaki akwai alƙur'ani cikin ta? Babu komi. Ba komi kan wannan. A? Eh. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Na so in yi wani dogon bayani, to ina duba da lokacin ne sai muka taƙaita. Abinda muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana baki ɗaya. Allah muna roƙonka ka shirye mu, ka shirya al'ummar musulmi baki ɗaya, ka gwada muna gaskiya ka ba mu ikon binta, kuma ka gwada muna ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Allah muna roƙonka ka tsare mu da duk sharri abin da ka halitta.
Allah muna roƙonka ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kafirci da kafurai. Allah ka zauna da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Dukkan muna da buƙatoci na mabambanta. Allah ka san buƙatocinmu, ya Allah ka biya mana buƙatocinmu na alkhairi. Ya Allah ka azurta mu daga arzikinka. Ya Allah muna roƙonka ka azurta mu daga arzikinka. Ya Allah mun yi imani ba mai azurtawa sai kai, ya Allah ka azurta mu. Ya Allah muna roƙonka ka sa mutuwa ta zama na hutu ce gare mu. Ya Allah ka yi gafara ga uwayenmu, ga malamanmu wanda suka rasu, wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Kuma in tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka zamanar da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya Allah duk mutumin da ke taimaka ma musulunci da musulmai ta kowace hanya, in yana shiriwa Allah ka shiryar da shi, in kuma bai shiriwa Allah muna roƙonka ka yi mana maganin shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.